Barkanku da zuwa tashar Action Hausa Series, a inda muke kawo muku tarihin gurare daban-daban a cikin wato Kanon Dabo, masarauta, gidan limamai, gidan masu kuɗi, wato attajirai da dai sauransu. Mun fara daga kan gurare daban-daban inda muka fara zagayawa, inda muka baku tarihin wato ƙofa, wato ta farko ƙofar Kansakali, Waika, Danƙwai wacce ake kiranta da ƙofar Dawanau, Lunkwi wacce ake kiranta da ƙofar Ruwa, Mazugal, Adama wacce ake kiranta da ƙofar Dagaci kuma ake kiranta da ƙofar Wambai, ƙofar Hanga, Gyarta Wasa, ƙofar Ƙawaye, ƙofar Kawan Ƙari, ƙofar Barbushe wacce ake kiranta da ƙofar Bai. Yanzu kuma za mu shiga wato ƙofar Kadaɓa. A inda idan kuna biye da mu za ku dinga jin irin yadda abubuwan suke. Wasu da dama irin wayannan sunaye sunayen mutane ne, inda muka lissafo irin wayannan wanda aka sassakawa wato wayannan ƙofofin wanda suke ɗaukan hankalin mutane a faɗin duniya. Kamar yadda dai za a ga cewar a yanzu wato masarauta da gwamnoni sukan saka wa wata ƙofa ko wani gida ko wata makaranta sunan wani wanda ya yi wasu abubuwa wanda suka ɗau hankali ko kuma sananne ne a jihar Kano ko kuma Najeriya. Haka a wancan lokacin shekara 800 da wasu abubuwa ana yin irin wayannan abubuwan. Don haka inda ake ta ƙoƙarin a ga an zagaye Kano, an saka Kano a tsakiya. Bayan kuma zagayen da za a yi, an yi wata basira wanda ake saka wato kududdufi a cikin wato taswirar zagaye Kano ɗin, aka saka dala, aka saka goron dutse, inda irin su ƙofar ruwa da sauransu fadama ce a guraren su ma duk aka shigo da su cikin birnin Kano. Kasancewar idan aka zagaye badala akan samu matsala a wani lokacin a rasa abinci. Don haka duk an saka gonaki a ciki da noman rani da komai ba tare da matsala ba. Shi dai wannan tarihi ana yin sa ne wato na ginin ganuwa tun zamanin Sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda na farko, wanda hakan ta sa ake ta yi. An fara yin ginin ganuwan ne tun a lokacin shekara ta 1112 miladiya. A wannan karon kuma an zo wato ƙofar Kadaɓa, wanda aƙalla yanzu an samu shekara sama da 12 kenan ana ginin ganuwar. Wayannan da ma wasu za su rinƙa zuwa muku a wannan channel ɗin namu, wanda kuma za mu rinƙa nuna muku yanda ainihin sirrikan Kanon suke, gurare daban-daban na tarihi wanda za mu binkito shi kuma mu fito da shi. Ku dai ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Ku biyo mu a ci gaba da wannan tarihi. Bayan wato ƙofar Barbushe wacce ake kiranta da ƙofar Bai, ginin ganuwar birni ya ci gaba ya miƙa arewa da nisa, ya biyo ta daidai gidan Ciroma daga gabas, domin kududdufin nan na Gwalolo wato na ganuwar birni yana gabas da shi. Daga nan ginin ganuwa na birni ya biyo ta daidai Jar Ƙasa, ya yi arewa sosai har ya iso magangara daidai nan Makaman Kano ya tsaya ya shata inda aka gina babban soron ƙofar gari. Wato ita wannan ƙofa an yi ta ne wato ƙofa mai ƙarfi. Ƙofarsa tana fuskantar yamma inda in za a fito wato daga cikin birnin Kano. Babban ƙyaure aka sa wa ƙofar kuma mai faɗi inda aka gama tsara ta. Daman dai an riga an sani wannan ƙofa akan yi mata shafan makuba, akan yi ta kaman soro ne wanda idan ana ruwa ma za ka iya shiga daidai ƙofar wato ka fake. Don haka ana yin ta ne kaman matsayin soro wanda ake kira wato ƙofar garin. Don haka a wancan lokacin dai akan yi wannan ƙofa ne ba tare da an yi ta tafkekiya kamar irin yadda ake yi yanzu ba, wanda girman ƙofar ma bai fi na wani wato ƙofar gidan ba, bai kai ma na wasu gidajen ba. Don haka Akan yi ta a rufe ta kirif. Kuma wannan ginin badala akan yi shi ne wato ta ciki akan yi matattakala wato ta zanƙwai, wato daga can saman badalar. Akan yi wasu ƙofofi wanda ake kira ƙofofin zanƙwai, wanda ta ciki ne ake iya harbin wato abokan gaba da kibiyoyi wanda idan sun kawo hari wato jihar Kano. Sannan kuma ga shi an kulle ƙofar gari, don haka ne ake yin irin waƴannan ƙofofi da badala don dai Kano ta zama wato birni cikakke. Don haka Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda ya yi shawara kuma yake yin wannan aiki a ƙarƙashin jagorancin Yusa, wato makaman sarkin Kano na farko a jihar Kano, wanda ake kira wato makama, wato mai kamawa sarki aiki kenan. Duk bayan ya yi wannan ƙoƙari ya gama wannan ƙofa ne inda ya aika wa wato mahaifinsa sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda, inda shi kuma sarki ya taso ƙafa da ƙafa har ya iso inda wannan ƙofa take. Ita dai wannan ƙofa an yi ta ne a daidai magangarar kududdufin Kabara, wanda a nan aka tsiri wannan ƙofa kuma aka yi ta. Wato bayanin sunan Kadaɓa da Usman Gijimasu ɗan Warisi ya sa wannan ƙofa ya mata sarkin ƙofa shi ne Kadaɓa. Ita Kadaɓa ita ce 'yar Kwakwati, matar Barbushe. Shi kuwa Kwakwati ba'agale ne, saboda kada a manta da shi sarkin Kano Usman Gijimasu ya sa aka saka sunan wato sunan Kadaɓa. Kowa dai ya san da tarihin Barbushe wanda shahararre ne a ƙasar Hausa. Barbushe ɗaya ne daga cikin wato manya-manyan jagorori na Kano wanda za ka iya kiransu kamar masarauta ne ma a wannan lokacin. Don a wancan lokacin tsafinka, kuɗinka da dai sauransu su ne suke tasiri. Amma abubuwan da suka fi tasiri dama shine tsafi da kuma farauta da ƙira. Don haka shi Barbushe ya iya waƴannan abubuwa wanda yawan tsafinsa da kuma asalinsa ya sa Barbushe ya zama wato shugaba a Kano, ya zama yana da gurin zama a nan, wato yana da gurin zama wato a kan Dala, inda har aka ƙirƙiri Tsumburbura wanda kuma aka dinga bauta mata, har daga bisani aka kawo hari aka kore mutanen Tsumburbura gabaki ɗaya, aka kashe na kashewa. Shi ma tarihin Barbushe yana nan tahowa wanda za mu dinga kawo muku shi ɗaya bayan ɗaya wanda za ku yi mamakin al'amuran. Amma dai yanzu muna tafe a kan wannan. Bayan gamawa da wannan ƙofa ta Kadaɓa ne inda wato Yusa, wato mai kamawa sarkin Kano aiki, wato makama kenan, ya ci gaba da ginin ganuwa sosai, ya biyo ta tsakiyar gidan Wali na Mandawari. Ginin ganuwar ya biyo ta daidai kududdufin Kamfa, shi kuwa kududdufin ramin Gwalolo ne bayan gidan Wali. Ginin ya miƙa da nisa ya yi yamma sosai. Biyo ta daidai inda unguwar Maɗungurum take a yanzu kusa da Ɗandago, nan makaman Kano ya tsaya. Daman dai wannan aiki ana ta yin sa ne shekara da shekaru tun da Usman Gijimasu ɗan Warisi ya fari aikin, inda kuma harkoki na mulki suka yi masa yawa har ta kai ga ya naɗa ɗansa makaman Kano, wanda shi ne makama na farko a jihar Kano, wato mai kamawa sarki aiki kenan na gine-gine, wanda duk idan sun faru shi ne yake da alhakin yin hakan. Usman Gijimasu ɗan Warisi Jikan Bagauda yana da 'ya'yaye, amma dai daga cikinsu wasu aƙalla mutum biyu an ba su ayyukan yi wanda suke taimakawa masarautar. Kowa ya sani a lokacin Kano dai gidaje ne ake yin su wanda suke na ƙasa, na ƙasan ma ba su da yawa. Wasu da dama dai sukan yi 'yan rumfa ne kuma nan ne gidan nasu inda suke ɗan shusshuke Faɗin tsakar gida wato da dashi ko kuma da zogale, wanda shi ne yake nuna alamar iya nan shi ne farfajiyar gidan, wanda kuma ake yin ƙofar shiga. Ba su damu da wasu matsaloli na rayuwa ba da jawa kai wasu al'amura masu nauyi ba. Kuma duk faɗin Kano a wancan lokacin babu ma doki, amma dai suna yin kiwo, inda a irin waɗannan kiwace-kiwacen ne daga gidan sarauta akan kawo dabbobin da ake yankawa a wajen aikin ginin ganuwar. Kuma suna yin ginin ganuwar ne ana kiɗe-kiɗe, ana shewa, ana yin abubuwa dai irin na maguzawa da ake yi a wancan lokacin. Idan kuna biye da mu za ku ga irin yanda maguzawan suke bikin su irin na wancan lokacin har izuwa wannan lokacin. Maguzawa dai an kore su ne a zamanin Barbushe. Wannan kuma muna maganar ƙofar Kadaɓa ne, matar Barbushe ɗin. Duk za mu kawo muku tarihin yanda al'amuransu yake a cikin gidajen nasu. Wannan tarihi dai ya ɗau tsaho aƙalla na shekara kusan 900. Ka ga lokaci ya ja inda wasu ƙofofin babu su a wannan lokacin. Don kuwa akwai dai guraren inda muke misalta gidajen da suke a daidai kan ƙofar a yanzu. Don kuwa an faɗaɗa wato Kano ɗin ta ƙara faɗi, inda kuma daga bisani aka sake samun wani sarkin ya sake faɗaɗa wato Kano ɗin ta sake faɗi, inda kuma take a yanzu take da ƙofofi da dama. A da dai ana yin magana akan cewar ɗan Kano gaya mana ƙofofin Kano, inda ake faɗan wasu ƙofofin tsirari daga cikin jihar Kano. Amma dai da aka sake faɗaɗawa ba iya wannan ƙofofin ake faɗa ba, inda yanzu kuma ƙofofin sun fi haka. Amma dai tsohon bayani shine ake batu na waɗannan ƙofofin. Sunana Nura Ado wanda aka fi sani da Action. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Fatan alkhairi.